يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ma Allah ta'ala godiya da ya ja rayuwarmu ya tsawaita, ya maimaita mana wannan lokaci mai alkhairi mai albarka, a rana mafi alkhairar rana, a rana mafi darajar rana, ranar Juma'a, ranar da Annabi ya ce kowa ya rufe masallacin shi a haɗu a masallaci guda, rana mai alkhairi, ranar da za a tada alkiyama. Allahu akbar kabira. Allah, muna maka godiya akan wannan baiwa da wannan ni'ima da kai mana. Allah ka sa mana albarka a rayuwarmu.
آمين.
Ya ƴan uwa masu alkhairi masu albarka, ci gaba da karatunmu da muka ɗauko wancan sati game da tarbiyya, game da yadda muka bar 'ya'yanmu da amanan da Allah ya bamu a wulakanci, a ɗaiɗaice, a halin ni'yasu. Ya ku bayan Allah masu alkhairi masu albarka, mu tuna har ila yau Allah ta'ala zai tambaye mu yawman min al-ayyam, rana daga cikin ranakwa. Allah ta'ala zai tambaye mu game da yadda muka gudanar da 'ya'yan da Allah ya bamu. A satin da ya wuce mun tattauna yadda muka yi watsi da tarbiyyar 'ya'yanmu, suka lalace, suna ta zinace-zinace, suna muyagun ayyuka, suna sace-sace. Allah zai tambaye mu. Har ila yau za mu ɗan taɓo abin da Allah ta'ala ya ƙaddara za mu taɓa. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin tarbiyyar 'ya'ya ya zamanto kana kusa-kusa da 'ya'yanka, kana kusa-kusa da su. Duk yayin da ka je neman abinci ka dawo, shari'an Allah ta ɗaura maka ka binciki ɗakunan 'ya'yanka, ina wani, ina wani, ina wance, ina wance, ina wance. Duk a gaya maka halin da suke ciki, koko su zo su same ka. Idan suka zo suka same ka, kai da fuskan alhairi za ka kalle su, za ka yi musu magana mai daɗi. Wanda bai kaza ba za ka gyara mai, wanda bai iya magana ba za ka yi mai, wanda bai iya kaza ba za ka yi mai, saboda ka tsira a gaban Allah ranar alkiyama. Gaba na gaba jama'a, dole ne yana daga cikin haƙƙin 'ya'ya ka san ina suke kwana. A yau mun bar 'ya'yayenmu sun lalace, suna kwana a wasu wurare miyagu. Idan yaronka yana kwana da lalatattu 'yan shaye-shaye, haka za su sha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirin hamr, duk abin da yake sa ma ɗan adam maye giya ne, wa kullu muskirin haramun, duk kuma giya haramun, duk giya haramun. Wallahi a yau ƴaƴanmu mafi yawa ƙwayoyi da suke sha ya ɓaci. A yau har kirari suke ma juna, duk wanda ya ci kai ya huta da sallah. Wallahi wannan mummuna aiki. Allah ta'ala bai halicce mu dun wasa ba. Allah yake ce mana afa hasibtum annama
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنهم إلى ربي وأنهم إلينا لا يرجعون.
innakum ilaina Subhana Allah ta'ala yake ce mana afa hasibtum, shin kuna tsammani, kuna zato, kuna tunani annama khalaqnakum abasan, mun halicce ku don wasa ne, wa annakum ilaina la turja'un, kun manta akwai ranar da za a jiyo da ku zuwa gare ni in muku hisabi? Kun manta da zuwan wannan rana? Kuna ganin wannan ranar ƙarya ne? Sai Allah ya ce fata'ala Allahul malikul haq. Allah ya girmama, ya ɗaukaka, shine al-malikul haq, mamallaki na gaskiya. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah ubangijin al'arshi mai karamci. Ashe wanda ya san haka, ya fahimci haka, ya gane haka, wallahi dole zai tsaya ya kula da ƴaƴayen shi. Ƴaƴaye ni'ima ne, ƴaƴaye arziki ne, wanda Allah bai ba ƴaƴa ba za ka ga yana cikin damuwa, yana cikin wani hali saboda ya rasa wani abu na rayuwa.
Amma in yi haƙuri ba, Allah zai mai sakamakon da ya fi wannan a ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah masu alhairi masu albarka, yana daga cikin amanan 'ya'ya da Allah ya ɗaura a hannunmu, dole tilas ka kula ina suke karatu, wani makaranta suke karatu na addini, ina ne ake nuna musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ibn Qayyim al-Jawzi yake cewa al-ilmu qala Allah qala Rasulullah qala sahabatu laysa bitanwihi. Dukkan ilimi a ce ma qala Allah, Qur'ani ne Allah ya ce, qala Rasulullah hadisai ne ingantattu annabi ya ce, qala sahaba a ce ma magabata wanda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz, su suka faɗa, wallahi shi ne ilimi, laysa bitanwihi. Ina 'ya'yanka suke karatu? Ka zaɓi mafi ingancin makaranta ka sa 'ya'yanka? Wallahi za a tambaye ka. Wajibi ka zaɓi mafi ingancin makaranta, duk tsada kare ma tsada. Kai 'ya'yanka su san Allah, su san manzon Allah. A yau duniyar da ake ciki, duniya ne ake murɗa al'umma, ake kudunduna al'umma, ana neman su mutu da shirka, ana neman su mutu da jahilci, ana neman su mutu cikin mummunan mutuwa. Wallahi dole ne kowa ya kula da amanan 'ya'yan shi ta wannan ɓangaren. A ina suke karatu? A wata makaranta? Ya malaman suke? Ya tarbiyyar malaman? Wallahi ka bincika, kwashi 'ya'yanka ka kai su, ka nemi taimakon Allah. Duk wanda ya je makaranta ya dawo, ɗau littafin shi buɗe, ina kuka fara, ina za ku tashi, ya kuke, ya kaza, ka gano, ka san ina suke dosa, ina suke fahimtar karatu. Wallahi in kai haka, haƙƙin da Allah ya ɗora ma ta wannan ɓangaren ka sauke. Amma da yau mun bar 'ya'yan, sai mu zaɓi makaranta ina yafi ko ina arha, inda ba a karatu, saboda mu wulaƙanta malamanmu sai mu tura su. Ina ne ake yi na fi sabilillahi sai mu tura su. Yau kun ga malamanmu inda aka wulaƙanta su, limami bai da daraja, malamai ba su da daraja. Duk wani malami sai dai ya gama wahalan neman abin da zai ci, ya koma ya wahalan yadda zai karatu, ya koma ya wahalan kaza, duk shi ɗaya. Ga 'ya'yan shi na jiran shi. Duk wani nauyi an ɗora wa malami. In an yi mutuwa shi za a ce ya jana'iza, in za a ɗaura aure shi za a ce ya ɗaura, in za a yi kaza shi za a ce ya yi, komai shi zai yi, kuma yana da buƙatuwa, za shi gona, za shi kaza, za shi kaza. In bai ma ba ka fi kowa damuwa kana zagin shi. Watan wata rana ana kaɗa kugen siyasa, kaga ga malamin ku ya je, ka fi kowa zagin shi. Ai malam wane ya zama lalatacce, 'yan siyasa yake. Ka taimake shi da me? Ka taimake shi da me? Me ka bashi? Me ka taimaka ma rayuwar 'ya'yan shi? Ba ɗaya, amma da kai ake zage shi. To inda matsalar take, luhumul ulama al-masnuna, naman malamai guba ne. A yau mun iya yadda mu kai su makaranta mai daraja mai alhairi, sai dai ina ne na ₦100 a wata, ina ne na 150 a wata, ina ne na 200, shi muke bincike mu kai 'ya'yanmu. Ba wai na ce wai arhan ba karatu ba ne, a'a, ka duba kwalitin karatu. Ina kwalitin karatu? Akwai kwaliti ya sa su. Wani malamin ba kuɗin ne damuwan shi ba, gyaruwan al'umma ne damuwan shi. To in gyaruwan al'umma ne a rayuwar malamin, to sa ɗanka, nemi taimakon Allah, nemi taimakon Allah. Ina ne ake tsare ma 'ya'yanka tauhidi a karatu? Wallahi kai 'ya'yanka tauhidi yau yayi karanci. Duk wani majalisin Ahlus sunna aka sa kitabut tauhid sai kaga an tsere. Me ya faru? Zai taba dan bid'a, zai taba Ahlus sunna. Domin ko ba mu so a taba mu, ba mu so. Za ka ga mutum gashi sunnan yake bi amma ya kulla laya. Sunnan yake bi yana da guru. Sunnan yake bi zai foundation na gidan shi, sai an haka foundation an zuba layu sannan a ɗaura bulo, sannan a ɗaura bulo. Duk wani abin da zai yi sai ya nemi sa'a a wurin wani banza, wanda asalin mai ba da sa'a shine Allah. Allah nan kuma Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Na'am.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Na'am.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Na'am.
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Na'am.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah shine wanda ba abin bauta illa huwa sai shi. Allah nan kuma alhayyu alqayyum, rayayye ne, tsayayye ne, daidaitacce ne. Allah nan saboda tsayuwan shi da daidaituwan shi la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. Gengedi bai taba ɗaukan Allah ba ballantana bacci. Allah nan saboda tsayuwan shi da izzan shi da isan shi, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Babu wani ɗan adam da ya isa ya ceto a wurin Allah sai da izinin shi. Saboda isan Allah da buwayan Allah, ya alam ma baina aidihim wa ma halfahum. Allah shi ya san abin da yake gaban gaba da abin da yake bayan baya. Duk ya san su. Ya alau ma baina aidihim wa ma khalfahum. Allah nan kuma saboda isan shi da buwayen shi, ya alau ma fi samawati wa ma fil ard. Ya san duk abin da yake sammai, ya san duk abin da yake ƙasai. Wala yuhituna bihi bi ilmin illa wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha.
ولا يحيطون بشيء.
Allah nan ba abin da ya isa ya wuce a cikin ilimin shi tun ya riga ya san shi. Sai Allah ya rufe su ayar da cewa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard.
وسع
Kursiyin Allah ya kai duk inda baka zato, sama da ƙasa ya wuce nan. Allah na wala ya'udu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kai ka san cikakken tauhidi ya haɗu a nan. To can kake kai 'ya'yanka inda za su sha asalin madaran tauhidi, inda za su kwankwaɗi ruwan tauhidi wanda babu shirka a ciki. Ina 'ya'yanka suke karatu? Wallahi ka bincika, wallahi ka duba. Ina ne? Wallahi ka duba. In ba haka ba Allah zai tambaye ka. Gaba na gaba, dole wajibi ka lura ka kula, shin 'ya'yanka da wani irin mutane suke rayuwa? Wasu irin mutane ne? Su waye abokinsu? Wani mai hikima yake cewa anil mar'i an tus'al wasal an qarinihi. In an zo ana tambaya akan mutum, to wasal an qarinihi, ku tambaye waye qarini shi, waye suke tafi tare, waye bacci ke raba su. Ta nan zai baka hoton wane ne shi. Yau ƴaƴanmu mun sake su a ɗaiɗaice a banzance. Duk wanda ya ga dama zai ja, mai ciko ne zai ja, mai take wando ne zai ja, mai zazzaɓi wando ne asdan zai ja, ɗan mazinaci ne zai ja, ɗan luwaɗi ne zai ja, kowa zai ja ‘ya'yanka. Kai baka damu ba, ai abokai ne sai ne za ka ga abokai sai ka koma ga Allah. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin haƙƙin ‘ya'ya, duk wani wanda Allah ya azurta da haihuwa, ka lura ka tsaya ka tantance me za ka nemo musu ci. Matayen magabata sai cewa suke yi, mai gida a dawo lafiya, amma don Allah duk abin da za ka samo ya zama halal ne. In dai haram ne mun haƙura, wallahi za mu iya haƙura da wahalan duniya da yunwan duniya, amma ba za mu iya haƙura da azaban Allah ba yawman min al-ayyam. In kana so ɗanka ya zama mai tarbiyya, mai alkhairi, mai albarka, mai ladabi, wallahi ka duba me kake ciyar da shi, me kake ciyar da shi. Duk abin da ɗanka yake ci yana da alaƙa da rayuwar shi. Manzon Allah yake cewa kullu lahamin nabata bisuhuti fannaru aula biha. Duk tsokan da take da cuta da ƙaniya miya, to wuta ne daidai da ita. Mu kula da abin da muke kawo ma 'ya'yanmu. Ina halas ɗin shi? Halas ne ko haram ne? Kai nesa da haram, ka bar haram, kakkai kusa da shi.
Za ka samu 'ya'ya masu alkhairi, masu albarka. Sai kaga ko baka, wallahi 'ya'yanka addu'a suke ma, za ka ji suna cewa rabbana hablana min azwajina.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Bayan Allah na gari kullum addu'ar su kenan. Rabbana hablana, ya Allah ka ba mu, min zurriyatina, daga cikin duk zuri'an da zaka ba mu, qurratu a'yun, Allah ka ba mu farin ido, ka ba mu hasken ido, duk an mun kalle su mai farin ciki, mai murna, ba a zo da su an shaƙo su a ce sun yi kaza ba sun a'a, qurratu a'yun. Sai Allah ya ce waje Allah lil muttaqina imama. Allah a cikin zuri'an nan namu ka zaba mana su zamanto su ne shugabanni, su ne limamai, su ne mutanen alhairi, su ne mutanen albarka. A satin da ya wuce malam gashi mana huɗu ba, kai ka san wallahi alhamdulillah mahaifan shi sun haifi ɗa, wasu haifi ɗan da za su yi baƙin ciki ba, wasu haifi ɗan da za su yi kuka ba. Ka san madalla da irin haihuwan nan. An farsa duk limamai ne, amma nan ya tsuguna da biro ya rubuta huɗu ba. Ka gani? Kaga alhamdulillah da irin wannan rayuwa. To ƴaƴanka bincika irin haka kake so su zama? Kana so su zama irin haka ko baka so? Duk cikan mu dai na san muna so. To in muna so wallahi mu yi da gaske. Mu yi da gaske, mu tsaya tsayin daka saboda mu tsira a gaban Allah da su. Wallahi wanda duk ya je lahira, yadda Allah ya ba da labarin lahira, uwa za ta gudun maɗa ne, yau mai firrul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Na'am. Allah yake ce mana yau mai firrul mar'u min akhihi, ranan da ɗan uwa yana gudun ɗan uwa ne, aboki yana gudun abokin shi, wa ummihi wa abihi, kaga uwa ta haifi ɗa tana gudun abin da ta haifa, wa sahibatihi wa akhihi, kaga wa banihi, kaga miji yana gudun matan shi, mata na gudun mijin shi, mijinta. Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Wannan ranan wallahi kowa sha'anin shi ya ishe shi, kowa tashi ta ishe shi. Ya ku bayan Allah, wannan nauyi da Allah ya ɗora mana mu kula, mu kula. Zinace zinace yawa a cikin al'umman nan. Allah ya gaya mana Isra'i wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة ومقتا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, domin zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina alfasha ne, tur da hanyar zina. Mu duba yadda iyayenmu suka yi mana alkhairi, suka taimake mu, suka haifo mu ta hanyar aure, har muna alfahari a kira sunanka da mahaifinka. Wani alhairi ya wuce haka? Kai duk me za ka samar da wani ba uba? Wallahi ka zalunce shi, wallahi ka cuce shi, wallahi za ku yi hisabi da shi a gaban Allah. Ina daɗin zina? Kai fa an samar da kai ta hanyar aure ne, to kai duk me za ka yi ƙoƙarin wani ya fito ta hanyar zina? Ka cuce shi, ka cuce shi. Daga cikin bayan Allah da Allah ya gaya mana cikin suratul Furqan, Allah ta'ala yake gaya mana bayan shi na gari, wala taqtulun nafsal lati
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Na'am. Allah yake ce mana wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Kar ku kuskura ku kashe rai, ran da Allah ya haramta a kashe ta sai da dalili. Me dalilin? Ya gaya maka ya ce wa katabna alaihi fiha annan nafsa bin nafs.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Allah yake cewa wa katabna alaihim fiha annan nafs bin nafs. Allah wa katabna ya rubuta, ya buga stamp akai, annan nafs bin nafs, duk wanda ya kisa a kashe shi. Yau mu duba ƴaƴanmu inda suke ta kashe kashe, kisa ko ta ko ina, abin daban haushi. Kaga yaro daga kana mishi fada ya sha abin da yafi ƙarfin shi, wallahi sai ya kashe ka. Kuma wallahi ba shi wani lokaci za ka ga yana yawo. Me yasa? An wulakantar da shari'ar Allah, an ce ba za a aiwatar ba. Ba shi ɗan lokaci kaɗan za ka ga yana yawo. Akwai wanda wata fa yake da nafin ɗinta ya sa a ɗaki ya kashe, ya rufe a ɗakin shi, amma yana nan yana yawo. Allah ya ce annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe a kashe shi. Allah ya ce wal udhna bil udhni, wanda
والعين والعين
wal aina bil aini, wanda ya cire idon wani a cire nashi. Wal udhna bil udhni, wanda ya cire kunnu wani a cire nashi. Was sinna bis sinni, wanda ya cire haƙorin wani a cire nashi. Sai Allah ya ce wal juruha qisas, wanda duk ya jimma wani ciwo ya sari wani, to a zo a kisasi. Shi ba a yadda a kashe shi ba. Me yasa bai kisa ba? Ya jima wani ciwo ne, a zo a kisasi. Shin saran nan da ya zai ci nawa? Sai a ce zai ci 500,000 misali, a yi kisasi a biya, shikenan. To Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Sai Allah ya ce wala yaznun. Bayan Allah na Garba sa zina, bayan Allah na Garba sa zina. Bi ma'ana duk wanda kaga yana zina to ya nuna ba bawan Allah na Garba ne, bawan Allah ne amma ba na Garba. Duk bawan Allah na garbe zina. Wala yaznun. Sai Allah ya ce man yaf'al zalika yalqa asama. Duk wanda ya aikata haka yalqa asama, wallahi zai haɗu da fitina, zai haɗu da fushin Allah. Yudha'af lahu al'azab.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ya ce yudha'af lahu al'azab, Allah zai ninninka mishi azaba. Wa yakhludu fihi muhana, Allah zai tabar da shi, zai kasance cikin tababbu. To ashe bayan Allah mu'mine ba sa zina, ba sa zina. Daga cikin sakaci da tarbiyyar da muka yi, mun bar ƴaƴanmu a haka, kashe-kashe, zinace-zinace, miyagun ayyuka, ƴaƴanmu ne. An yi alanisin wallahi shekarun baya 20 da suka wuce, duk inda kaga karuwai wallahi na arna ne, na arna ne. Amma yanzu duk inda ka gani fa wallahi na musulmai. Me yasa aka samu wannan canja haka? Me yasa muka lalace haka? Mu kula da amanan da Allah ya ba mu, zai tambaye mu, zai tambaye mu. Daga cikin abubuwan da ya zama mana wajibi akan ƴaƴa, wallahi mu ɗora su akan tafarki na gari. Ina kake sallah? Sunna, sunnan annabi kake bi, ɗaura ƴaƴanka akai. Masallatan duk da kake sallah, ka zo da ƴaƴanka ku riƙa sallah tare. Ran da duk baka a nan za su miƙe, a nan za su ci gaba da sallah. Amma kana bin sunnan manzon Allah, wai ka ce ƴaƴanka duk inda suka ga dama su je su yi sallah, wallahi ka ci amanarsu, wallahi ka yaudare su. Sunnan ma da kake takama kake kai, ƙarya kake, ƙarya kake, ba da gaske ba ne. Inda gaske ne, jawo ɗanka ku tafi tare, ku tafi tare, ya gane inda ka dosa, ya gane sunnan annabi kai a kanta kake, wallahi ka huta. A yau mu duba miyagun aƙidu, miyagun aƙidu inda suke ba manzan Allah matsayin Allah, suna ba manzan Allah matsayin ma da yafi na Allah. Ka ji mutum yana cewa sama shine kan Allah, ƙasa shine ƙafafuwan Allah, kursiyin Allah shine fuskan Allah. Ka ji miyagun abubuwa, miyagun kalamai, wai da sunan ilimi. Ga bawan Allah salihi, malami, malami daktur Sheikh Lawal Abubakar Kano, ka ji irin ƙazafin da ake mishi, ka ji irin ƙazafin da ake mishi, wai ya zagi manzon Allah. Malamin da kullun zai ce haddasana fulani an fulanin an abihi anna rasulullahi. Ku ko kullum ba ku da abin karantarwa sai samar kandi.
Ba ku da abin karantarwa inda gaske ne sai Jawahirul Ma'ani? Ba ku da shi sai Alburda? Ba ku da shi? Shi kullum haddasa fulani annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kullum bai da abin karantarwa sai abin da annabi ya karantar. Ku ce ya zagi manzon Allah, tilka izan qismatun diza. Wallahi wannan rabo ne na zalunci. Me yake alamta maka? Yana alamta maka akwai azzalamai a cikin su, akwai miyagu a cikin su. Ya za a yi su ruguje da awon da yake kai? Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikun. Allah ya ki, ba zai bari ba, wallahi sai ya cika hasken shi. Kuma albishirin ku jama'a, wallahi Malam Lawal Abubakar Tirayau wallahi ɗalibin Malam Jafar ne. Yadda Malam Jafar yake tsaye, wallahi malam wannan barazana ba za ta yi mai komai ba, za ta yi mai komai ba, ba abin da za ta yi mishi. Dan bid'a daman shi zabadu ne. Fa amma zabadu ra'ad.
فأما الزبد فيذهب فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Daman ita bid'a haka take, zabadu ce. Fa amma zabadu fa yazhabu jufa'a. In an yi ruwan sama kwazari ya zo da datti da leda, shi zabadu gargarewa yake tafi abin shi. Wa zai tsaya? Wa amma ma yanfa'un nas, duk abin da zai amfani mutane shine ruwa. Fa yamkusu fil ardi, yana na a ije a cikin ƙasa. Sai Allah ya ce kazalika yadribu Allahu al-amsal, haka nan Allah yake buga mana misali kala kala. Ana nan ma in ka gangara suratu Ibrahim, Allah ta'ala yake gaya mana mu yi haƙuri akan cutarwar mutanen nan, mu daure mu cije mu yi haƙuri. Wala nasbiranna ala ma
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala suratu Ibrahim yake cewa malana Allah na tawakkal ala Allah. Me ya same ku ba za ku ƙara dogara ga Allah ba? Wa qad hadana subulana, alhanin Allah ta'ala ya shiryatar da mu akan tafarki madaidaici, mun yi riko da sunnan manzon Allah iya riko. Sai Allah ya ce wala nasbiranna ala ma azaitumuna, muna ba ku haƙuri, ku daure ku cije ku ci jaraba wannan alama azaitumuna akan cutarwa da zalunci da za a yi muku da ake muku. Sai Allah ya ce wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne duk wani mumini na gaskiya ya kamata ya ƙara imani. To wannan barazanan da ake wa Sheikh Lawal Abubakar Tirayum wallahi duk barazana ce, ƙara dogaro ma yake yi ga Allah. Mu ma ƙara dogaro ya kamata mu ƙara yi zuwa ga Allah ta'ala. Ya ku bayan Allah, wallahi dole daga cikin amana dole mu riƙe 'ya'yanmu akan tafarki madaidaici. Ka zo da ɗanka kun yi sallah tare, za a yi karatu, kar ka tashi, ɗan ma ba zai tashi ba. Zauna ka ji karatu, ɗanka zai zauna zai ji. Wallahi shine zai zama malami gobe. Sai ka ga gidanka an rubuta Darul Qur'an ba karaye, amma wallahi kullum account ɗinka na lada yana ta ƙara albarka, yana ta ƙara shiga. Me ya faru? Wallahi ka bar baya mai albarka, ka bar baya mai alhairi, ka bar baya mai kyau. Madalla da irin wannan bayan da ka bari. Amma mun bari yan bida'a na ta jan su, da su ake a runguma don annabi, da su ake shan ƙwaya don annabi, da su ake yan ƙwallon annabi, da su ake yan daudun annabi. Duk wani mummunan abu sai a dangana ma annabi. Ka ji mutum ya shawo abin da ya shawo, yana kiran Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. Allah ta'ala bai kiran Muhammadu sai sau ɗaya a cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala sau ɗaya ya ce suratul Fath ko yake ce mana Muhammadu Rasulullah. So huɗu kai, so huɗu rak Allah ya kira shi suratul Fath, ya ce Muhammadu Rasulullah, ya ce ma kana Muhammadu
Rasulullah, ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله.
ma kana Na'am.
Wa khataman nabiyyi. Sai na uku.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Na huɗu.
والذين آمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم.
Kaji guda huɗu.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Shikenan. Kun ji? Su ne Allah ya kira Muhammadu a ciki, ya ce Muhammadu Rasulullah. Ku gane Annabi Muhammad manzan Allah ne. Ya sake cewa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Annabi Muhammad bai kasance ɗaya daga cikin iyayenku ba, ya kasance shi manzan Allah ne. Ga mala yadda ya sake kawo mana, ya ce menene?
الذين
Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa al-haqqu min rabbihim kaffara anhum sayi'atihim wa aslaha balahum. Kaga aka sake kawo maka Muhammad. To amma kaga mutum ya sha ƙwayan shi yana Muhammad Muhammad, wai shi ne son manzon Allah. Wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, ba san annabi yake ba. Yanzu duk mai son ka ya zo yana kiran mahaifinka a titi, yana dukan ƙirji, yana rawa, yana ashararanci, anya so ne na gaskiya? Wallahi ba so ba ne, ba so ba ne na gaskiya. Ya nuna ƙinka yake yi, shi yasa yake wulaƙanta. An haife ka shekara ɗaruruwa ɗaruruwa, wai yau ne za a haife ka, yau ne za a yi sunanka, yau ne za a yi, in kai bakwai za a je a yi sunanka. Anya wato duk addinin da aka yi baya banza ne, yau za a yi. Ya nuna akwai zalunci a wannan addini. Ya ku bayan Allah, wallahi hallakar da 'ya'yanmu ake yi. Mun sake su rakakakaka. Wannan taron da suka yi mafi yawa akwai Ahlus sunna ma a ciki. Duk me za mu saki 'ya'yanmu haka? Duk me za mu sake su haka? Ba za mu taimake su ba, za mu kula da amanarsu ba. Mu bari suna bin kwalta, suna abubuwa muyagu. Kaga mutum ya yi kitso, wai wannan kitson ladan kitson annabi zai bayar. Anya, kaga mutum ya yi shampo, kaga mutum ya yi kaza, wai wannan duk na annabi, duk na annabi. Mai kare mutuncin manzon Allah, wai shi za a wulaƙanta, a yi masharri, a shararai su yi mishi sharri, wai ya zagi manzon Allah. Wallahi azzalamai ne. Allah ko ba zai bar su ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Allah ya ce mana wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah ba gafalalle ne akan duk aikin da azzalamai suke yi, yana sane. Inna ma yu'akhiruhu, yana musu jinkiri ne, li yawmin tashkhasu fihi al-absar, saboda wata yini wanda idanuwa sai ya fito tulu-tulu. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Irin walakancin da za su tsinci kansu a ciki kenan. Saboda haka duk wannan zalunci an wuce wuri, an yi baya, an yi baya. Malam Abubakar Goyo ba barazanar da ba a yi mai ba. Malam Lawal Abubakar ba barazanar da ba a yi ba. Wane ne malam mai shinkafa, malam ba irin da ba abin da ba a yi ba. Amma wallahi sai da Allah ya cika hasken shi. Wannan sunnan da muke, jama'a, mu ƙara riko da ita, mu ɗaura 'ya'yanmu a kanta. Kar a yau ka kuskura ka bar duniya, wallahi 'ya'yanka su bar sunnan da kake kai. Kar ka kuskura ka bar duniya, 'ya'yanka su bar sunnan da kake kai. Daman yana daga cikin amana, wallahi tsaye da matanka, tsaye da 'ya'yanka su tsaya akan tafarkin da kake kai, ka taimake su. Kun ga wannan tafarkin da nake kai na ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, wallahi akan ta nake so ku mutu, akan ta nake so ku mutu. Wallahi wanda duk ya mutu akan ta ba zai dana sani ba. Duk wanda ya mutu akan ta ba zai dana sani ba. To akan ta nake so ku mutu. Ni ma ku sani akan ta zan mutu da ikon Allah. Ka huta. Amma kuka bar ƴaƴanku a wulakanci, ƴan shi'a su ja, ƴan bid'a su ja, wani kowa ya ja, ga Kala Kato sun dawo da ƙarfinsu.
Sun dawo da ƙarfinsu. Muna ɗauka abin ba'a ne, ta yi sanyi, ashe ta dawo. Dama bida'a shegiya ne, bida'a ba ta da kyau. Za ka ga abu ne amma shubaha ne, kamar mai kyau ne, kamar da gaske, amma kama da wani baya wani, wallahi ƙarya ne. To jama'a, yana daga cikin amana na gaba, bayan mun ɗora 'ya'yanmu akan wannan amana, amana na gaba shine mu zaɓa musu uwa. Wata uwa ce za mu aura ta haifin mana 'ya'yayi? Wallahi mu nemi Ahlus sunna, mu nemi mai son sunna, mu nemi mai riko da sunna, mu nemi wanda za ta tsayi tsayin daka ko da rayuwarmu ya ƙare, za ta tsaya akan 'ya'yanta sai sun bi sunna Annabi. Wallahi wannan uwan madalla da ita. Amma in ka auri yuyu, kana mutuwa daman jiran take ka mutu, tana jira ne ka mutu, kana mutuwa shikenan. Duk ginin da kai za ta lalatar, za ta watsar, za ta ɗaura su a abin da ta gani. Wajadana aba ana kazalika yaf'aluna. Kalmar ta kenan, wajadana aba ana, ai haka na ga iyaye na ke yi, kazalika yaf'aluna, ni ma haka za a aikata. To akan su za ta ɗaura su, ko ba wanda ya isa. Gaba na gaba daga cikin tarbiyya, ka bar wanka da ƙanninka su tsayo akan 'ya'yanka don iyayensu. A yau mun yi mummunan sakaci, 'ya'yan da muka haifa muna ɗauka mu kaɗai muka haifa, yayyen mu ƙannan mu duk mun ɓata da su akan 'ya'yanmu. Wallahi ba haka iyayenmu suka yi ba, wallahi ba haka iyayenmu suka yi ba. Ka bar ma wanka da ƙannanka 'ya'yanka sai musu tarbiyya, in sun zalunce su, su da Allah, kai ka gama naka. In sun zalunce su, su da Allah, bar su su taya ka tarbiyya, su tsayu akan 'ya'yanka. Za su yi aure, baba aure zan yi, kai tafi ka ban guri, ga iyayenka can, ni ne za ka zo wurina? Kai irin tarbiyyar da nema za ga ya je ya nemi wanka ko ƙannanka, sai ka ga kullum kuna ɗinke. Allah yake ce mana wala tanaza'u.
ولا تنازعوا وتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Na'am. Allah yake ce mana wala tanaza'u, ya umma muhammadiyya, kar ku riƙa tanazu'i, kar ku riƙa jayayya, kar ku riƙa yi, fatafshalu, za ku watse, za ku yi rauni, wa tazhaba rihukum, wallahi ƙarfin ku zai tafi, za ku nemi ƙarfin naku ku rasa, ya tafi. Sai Allah ya ce wasbiru, saboda Allah ya san za a samu matsaloli a gidaje, za a samu matsaloli, sai Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, ku daure, ku yi haƙuri da juna, ku cije, ku yi haƙuri da juna, wasbiru. Sai Allah ya ce inna Allah ma'as sabirin, Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Ya ku bayan Allah, mu zama masu haƙuri, mu daure, mu cije, mu riƙa ba ƴan uwanmu amanan ƴaƴanmu, mu daina watsi da su, mu daina nuna musu ba su isa ba. Ta haka ne ƴaƴanmu suke taɓarɓarewa, suke lalacewa. Ga liman ya zo, ya Allah, abin da muka yi daidai ka ba mu lada.
Amin.
Inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Ya Allah, wanda ya gina masallacin da ka saka mai da alkhairi. Malaman mu ga su, Allah ka kara musu haske. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.